Aka rama kallahu, na yi mamaki kuma abin nan ya ɗaure min kai aka rama kallahu. Saboda ƙasa ta rufe idan mahaifinmu aka rama kallahu, za a zo a jaka a tafi da kai. A ce za a je a danne mana hakkinmu aka rama kallahu. Ba wani abu ba ne ya sa fa muke mutunta kamala, ganin yadda kuke da mahaifinmu ya sa mu ma muka ɗora. Amma aka rama kallahu sai a yi haka da kai, a ce an je har gidanmu ana san lalle sai an raba gado, an yi san rai da kai.
To malami ba shi yasa ake son idan mutum zai abu kafin yayi zartar da hukunci to yi bincike. Kwana 6 da mutuwar mahaifinka, sai ɗan uwan mahaifinka ya kira mu cikin gidan ya tara ni ce Allah mai lalle sai a raba gado. Allah mai lalle wannan gida sai a siyar da shi, in an tashi siyar da shi ko suna da nesi. Sun su ai ba haka shari'a take ba, domin zai mu bai fi ni hankali kuma bai fi ni sanin shari'a ba. Shari'a addinin musulunci ba ka ta gaba. Nuna masa yadda shari'a addinin musulunci take dangane da rabon gado. Kuma mutanen unguwarku ne ba su gaya maka yadda aka yi. Wannan shi ne abin da ya faru. Sannan kuma na ji daɗi duk yadda za a yi, Habibu, kada ka yarda a raba gadon mahaifinka sai a kotu. Duk yadda za a yi, in ma baka san wasu alƙalan ba, to ni zan iya haɗa ka da
Shi ke nan malam, na gode, Allah saka. Ai mana addu'a malam.
Sirrin gida za ya tone in har ba uba.
Darajar uba.
Matan gida za su wargaje idan ba uwa.
Darajar uba.
‘Ya'yan gida za su tarwatse
Magana ce dai ƙwaya ɗaya. Maganan nan ƙara dagulewa take. Ɗan uwan baban nan naku ya samu a gaba. Kullum magana ɗaya biyu, shi dai maganar gado, maganar gado. Shi sa na ce kawai in tara ku gaba ɗaya a san wacce ake ciki. Tunda ku ne dai magadan nan.
Hajiya, Allah ya ji kan baba, Allah ya kai rahama kabarinsa. Kuma duk mutumin da yake son ya ga daidai, ya ga al'amarinsa ya tafi daidai, sai ya bi umarnin mahaifa, sannan al'amarinsa ya tafi daidai.
Inuwa ta huce zuba ga ‘ya'ya sai uba.
A'a, matsawa yayi yaya, wai sai ya biyo ni, yanda ka san mitin suka yi da ɗan uwan shi sai da ya makalo ya biyo ni. Amma lokacin da aka yi rasuwan fa yaya, da na kira shi fa kin ɗaukan waya yayi, amma yanzu da na fesa mishi cewa rabon gado za a yi, kaga ya kafo hula ya biyo ni, sai na yi magana a ce ba haka ba.
Ni injin keken saƙar da ya siya min ma ya lalace. Shi yasa ya ce mu zo idan an raba gado sai shi ma ya samu jari ya ƙara siya min wani abu yaya.
Kai kuma lokacin da baba ya rasu, ai ba abin ne ka da shi ba, ko? Sai yanzu za ka zo? Kuma ke ma waya ne miki, ca kika wai za ki kira ni, ina ta gaya miki baba bai da lafiya sai ki ce zan kira ka.
Sai da ya kwana 7.
Muna Lagos.
Na'am?
Lagos.
To in kuna Lagos, kin ga dai ƴar uwarki ga ta nan dai da ita aka yi komai.
To, kaga dole kai mun uzuri. Tunda kaga lokacin da baba Allah ya masa rasuwa, ina aikin nefa kuma na samu matsala aka maida ni Legas da zama. Saboda nan kuɗin wutar ba samuwa suke ba. Yawanci in mun je ƙofar gida ane mana Allah ya isa. To da na koma Legas ɗin can ma dai sai na ga abin babu daɗi. Shine sai na dawo nan arewaci na sai mata keken saƙa ta fara yi wallahi sai ya tsaya. To a ƙarshe dai na ga ina son zan shiga rigima. Sai na fahimci wannan na ce to bari in zo inda shawara in bayar.
Hajiya su ɗan ba mu waje sai mu yi magana ko? Tunda akwai abubuwan da bai kamata a ce sun abin nan ba ko?
Ok, dama ai wallahi magana fansho ce yallaɓai, fansho. Layi, layi in ka je bakin bankin wallahi layi. Ta layi kai ta jira. A wuni ba a baka komai ba. To shine sai na ji an ce za a raba gado, na ce to mu je.
Ba ɗaya biyu. Ku yi haƙuri don Allah ku je wajen. In muka gama ai duk dai abin da ake ciki za su sanar da ku.
Yes, okay. Okay.
Eh, ku je.
Wata tun da ake abun nan ba ƙaunata kake ba. Ba ka so na. Ba so na kake yi.
Yayan na za ka yi wa rashin kunya?
Ba ka so.
Yayan kake wa rashin kunya?
Ka fahimta ta ina son zan ba da shawarwari. Eh da saboda kin san Hajiya ba wani ne sirki ne saboda abin da ya shi yanzu ko ba haka ba akwai wanda.
Ai duk abin da aka yi
To amma da hajiya abin da nake so.
Hajiya ki ce yayi waje.
Ki kwantar da hankali.
Ai kun to hajiya ba matsala.
Yawwa, to kai haƙuri ko?
Ɗauki lemon.
Ɗauki lemon ma in kana so.
A wai ruwa kawai ma ya isa in Allah ya saboda ko kuma bari in haɗa ma da kukan taci.
To shi kenan, jira mu jira mu. To,
Kwashe in ma za in ba zai ishe ka ba kwashe.
ƙyale shi, shi ba
Hajiya.
Rabon gado daga mutuwar mahaifinku
a yin haka.
Hajiya.
kowa ya zo ce.
Na samu malam mun yi magana da shi. Da na je ma faɗa na dinƙa yi, na ce don me za a haɗu da shi? A zo a yi rufa-rufa a kan baba. Ya fahimtar da ni wasu abubuwa wanda ni hankali na ma bai je wajen ba. Ya ce duk yadda za a yi kada mu sake a ce an yi rabon gado a cikin gida, mu tafi kotu ta raba mana gado. Ya ce duk rintsi mu tafi kotu ta raba mana gado, kada mu yi abu a cikin gida. A je a ce an ɗebo malamai su zo haka kawai wani ma san ransa zai.
Ƙwarai.
Saboda kin san malamai suna suna suka tara. Akwai malamai wanda za ki ga kawai Allah suke faɗa zalla. Akwai muna malamai, akwai malum malam.
Zuciya ce ta lalace. Zuciyoyin mutane gaba ɗaya.